الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar Asabar wadda ta yi daidai da 22 ga watan 10 shekara 2022 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kamar kullum kuna tare da Yahaya Masussuka, yau ma kuma muna tafi da shirin nan mai dogon zango mai taken Na Nesa Albishirinku. Kuma shiri ne da ya karkata dangane da al'umma da suke ƙaunar addinin musulunci, wasu kuma suna nesa da inda al'umman musulmi 'yan uwansu suke. Shi yasa suke ta aiko da tambayoyi iri-iri, mai hukuncin kaza, mai hukuncin kaza. Muka ce to bari mu ɗauki shiri mai dogon zango wanda za mu riƙa yin sati 10 inda rai da lafiya muna sakin shiri, sannan mu je hutu, bayan mun dawo kuma mu ƙara sakin wata 10. Yanzu muna cikin zango na ɗaya, yau za mu yi kashi na 7. Kuma mun fara ne da wato yadda addinin musulunci yake da manufofi masu kyau. Muka kawo manufofi guda 10. Na farko, addinin musulunci yana da manufa ta kare rayukan al'umma. Sai muka yi magana akan manufa ta biyu a cikin kashi na biyu, shine kare lafiyar al'umma. Na uku, muka ce addinin musulunci ya tanadi kare hankula na al'umma. Na huɗu, muka yi magana kan cewa addinin musulunci ya tanadi kare mutuncin al'umma. A shirin da muka yi na biyar, muka yi magana kan addinin musulunci ya tanadi kare dukiyoyin al'umma. Shirin da muka yi na shida, muka ce addinin musulunci ya tanadi kare haƙƙin masu rauni. To yau kuma za mu yi magana kan shi mai raunin, kada dalilin yana da rauni ya je ya ba da tausayi kan yana so ya anshe haƙƙin wani, ashe ba nashi ba ne. Jama'a kuma duk su ji tausan shi saboda raunin shi. Shi yasa addinin musulunci sai ya tanadi shaida cewa duk wanda ya da'awa haƙƙin wani, duk wanda ya da'awa haƙƙin shi a hannun wani, to sai ya kawo shaida a yadda. Ko ka je ka ce wani ya ci ma mutunci, ko ya ci ma dukiya, ko ya tauye ma wani haƙƙi, to addinin musulunci ya ce kada a ƙwaci wannan haƙƙin sai an nemo shaida. Wannan shi ma adalci ne irin na addinin musulunci, ya ce ba a shari'a sai da shaida. Idan ma ka sake kai ma wani ƙazahi kan mutuncin shi, kaga nan ba kuɗin shi ba ne zaka anso ma, mutuncin shi ne. To idan baka zo da shaida ba, sai Allah ce sai an ma bulala. Wallati yatina alfahishata min nisaikum.
Wallati yatina alfahishata min nisaikum fastashhidu alaihinna arba'atan minkum.
Idan ka samu wasu mata kawai ka ce sun yi wato alfasha, ka ce wata mata ta nemi wata mata ya uwarta, masu maɗigo kenan, sai Allah ce ku kawo shaidu huɗu sannan a tabbatar da wannan magana. Sannan wallazani yatiyani haminkum, ita ma in ka kawo aka ce sai ka kawo shaida. Haka nan ka ce wani yayi zina, shi ma sai ka kawo shaida. Sannan ina bin wane kaza, shi ma sai ka zo da shaida, ina rubutun da kuka yi. Kenan adalcin addinin musulunci dan kada wani ya kwata ma wani haƙƙi, kada wani ya je ya haɗaka kawai ya je ya ce yana bin wane kaza, sai Allah ce sai an kawo shaida. Sai Allah ce ita kuma shaida, adalcin addinin musulunci ya ce ko da mahaifiyarka ko mahaifinka ko wani ɗan uwanka ke da laifi, in ka je kotu ka faɗi. Kuma ko da kai ke da laifin. Ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qisti.
Ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin.
Allah ce ya ku masu imani kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi, ku je ku tsaye da shaida tsakaninku ga Allah walau ala anfusikum, ko da akan kawunan ku abun yake. Aka je kotu ana cewa ka mari wani, ana cewa to a kira shaida, ina shaidu, dan haka yanzu ba wata magana sai an kawo shaida. Sai ka daga hannu ka ce alkali ina da magana. In alkali ya baka dama ka ce ba sai an nemo shaida ba, ni na mare shi, haushi ya bani. Amma maganan mari tabbas na mare shi, ni na kuma ware mare shi. Amma ga abin da ya faru. Saboda haka a nan ma sai ka fi samun sauƙi na shari'a, saboda baka wahalar da shari'a ba. Sai Allah ce awil walidaini, ko kuma uwa da uba. A ce kawai rai ya ɓaci mahaifiyarka ta mulka ma wata muciya suna sanwa. To in aka je kotu, in dai gabanka ne ka faɗi gaskiya ka ce ko tsaya. Tsakani ga Allah gabana, mama ta rido muciya ta tiƙa ma wannan baiwa Allah. In ya so kai haƙuri da tsinuwar da mutane za su yi taimaka. Ba abin da za ta yi ma gaskiya ka faɗi. Iyaka da an kama mamako aka ɗaure, kai kuma tafi neman kuɗin beli.
Gaskiya ne.
Kakka yadda kai ƙarya wai dan mamaka ce, faɗi gaskiya.
Allah ya saka da alkhairi.
Eh, wasu za su yi ta cewa ai wannan ba zai albarka ba, yau wanda ya sa aka ɗaure uwar shi, rabi da su.
Gaskiya. Tabbas.
Saboda haka gaskiya ta yi kowa a duniya. Ka faɗi gaskiya. Sai Allah ce in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima. Nan kuma an kawo maganan mawadaci, ta yi wani alhaji ne duk ɗawainiyar ku shi ke ɗauka. In babanka ya samu wata matsala ko mahaifiyarka ko kai kanka, komi naku da shi ke ɗaukar ɗawainiya, sai dai kawai ya faɗi ko nawa ne a ya maku transfer. Kawai nan sai aka kama alhaji ashe shi ya ɓallo ta. Kuma kai kana da masaniya. Sai aka je faɗi gaskiya kawai. Ka ce to gaskiya ni dai gaba na wannan abu tsakanin da Allah alhaji kaji kaji abin da. In ya so ko tuka shi kake daga nan ka bashi kiɗin in ma ya zuciya.
Shi kenan.
Allah zai tsaya maka.
Insha Allah.
Saboda haka gaskiya ta yi kowa, kakkai sharri. Au fakirin ko kuma matalauci ne bai da shi, ashe mara hali ne. Kai kuma kana tausayin ƴaƴan shi da matar shi, kuma kai ne shaida kan in ka faɗi wannan magana yadda abin da yake ɗaure shi za a yi. To kuma in an ɗaure shi, shi ran nan yake hita ya nemo ma ƴaƴan shi da iyalin shi, kila ma shi ke ci da uwayen shi, kuma ya ɓallo ta. To wannan tausayi kai ya kama ka kai ƙarya. Ka faɗi gaskiya daga nan a kama shi a ciki da shi. In Allah hore ma abin taimakawa, ku ci gaba da taimaka ma iyalin har Allah ya hiddo shi. Amma kar ka yadda kai sharri. Kuma ta yiwu a kira ka shaida kan wani abu, kai kuma baka so ka sa kanka cikin wannan magana. Kila baka da 2,000, sai wani rikici na miliyan 10, kuma kana da masaniya kan magana, aka kira ka shaida ka ce ni ba zan taɓa yadda in je shiga maganar miliyan 10 ni da 2,000 duniya ban da ita ba. Sai Allah ce kul wala ya bashu hada.
ولا يأب الشهداء إذا ما دعوا.
Allah ce shaidu da Allah kas su ki zuwa ba da shaida in an kira su, domin akwai wani da za a je a jefa cikin wata matsala dalilin rashin shaida, kuma yana da gaskiya, kuma kai ka san yadda abin nan yake, kuma in aka rasa shaida ɗaure shi za a yi, ka ce ciren shi, ce ka faɗi gaskiya. Saboda haka ka ji daga cikin abubuwan addinin musulunci ya tanadi hana yanke hukunci sai akwai shaida tabbatatta don ka a cutar da wani da baya da haƙƙi. Nan yana daga cikin kare mutunci na al'umma da addinin musulunci ke yi. Saboda haka daga cikin abubuwan da muka kawo, sati mai zuwa kuma za a ji wani shirin insha Allahu ta'ala na takwas ke tafe kenan rana ta yau. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.